To, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shiri na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako shiri ne da kamar yadda aka saba yake karɓar bakunci na mashahurai, fitattun 'yan siyasa ko masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wanda fuskar bakonmu za mu iya cewa ba bako bane, musamman ga waɗanda suka ɗauki tsawon lokaci suna bibiyar wannan kafa tamu. Honorable Nasir Garba Danti fitaccen ɗan siyasa ne a arewacin Najeriya, wanda tsohon wakilin Garki da Babura ne a majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya, yanzu haka kuma mai yin fashin baki ne kan al'amuran da suka shafi mulki da siyasa a wannan ƙasa tamu. Honorable Nasir Garba Danti, a madadin masu kallo muna maka maraba da shigowa wannan zaure namu.
Malam Ibrahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina godiya da dama da aka bani.
To, kamar yadda aka saba, sunana Ibrahim Ishaq dan uwa Rano, da fatan za a biyo mu don jin yadda wannan shiri zai kasance. To, Honorable Nasir Garba Danti, mun gode ƙwarai da gaske da wannan dama da aka bamu a karo na biyu. Abubuwa na harkokin siyasa suna ta faruwa a ɓangarori daban-daban na ƙasar nan, ciki har da jihar ka ta Jigawa, wadda za mu zo mu ɗan yi maka tambayoyi akan waɗansu abubuwa da suke ɗaukar hankali kai tsokaci. Kuma bisa al'adar shirin daman muna ba da dama mutum ya ɗan bayar da takaitaccen tarihinsa na gwagwarmayar siyasa daga lokacin da ya fara ta zuwa yanzu. A cikin minti 5 zuwa 10 na farkon shirin, wane ne Honorable Nasir Garba Danti?
Nasir Garba Danti wani bawan Allah ne wanda marigayi Garba Danti Allah ya bashi ikon ya haife shi a garin Jigawa Dan Ali, ƙaramar hukumar Babura ta jihar Jigawa, wanda a gurguje wannan lokacin ya yi ilimi na ko karatu na firamare a garinsu na Jigawa Dan Ali, wanda yake ƙaramar hukumar Babura. Daga baya ya tafi Rumfa College, wannan wadda take ƙofar Nasarawa. Daga nan Allah ya bashi iko ya tafi Ahmadu Bello University, ya samu digiri akan fannin akawu. Daga baya kuma dai ya yi aiki a jihar Sokoto shekaru da yawa. Bayan ya samu dama ya yi wa ƙasa hidima a can shekara da shekaru, ya yi aiki a Sokoto. Daga baya dawo jihar ta Jigawa bayan an ƙirƙire ta, ya fara aiki a nan, kuma Allah ya bashi dama aka tsayar da shi zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar APP, ya tafi ya wakilci ƙaramar hukumar Garki da Babura a majalisar tarayya a tsakanin shekara 2003 da 2007. A gurguje wannan shine Nasiru Garba Danti.
To, amma a cikin tarihin da ka bamu, Honorable, dole akwai fage da an shiga gwagwarmaya, watakila an gama da darussa masu raɗaɗi wadda ba lallai a iya mantawa da su ba. A cikin wannan tarihi da ka bamu, akwai wani abu da ya taɓa faruwa da har yanzu ka kasa mantawa da shi?
Da wato ita rayuwa gaba ɗaya gwagwarmaya ce, tun daga lokacin da mutum ya zo duniyar na ya kuka guda ɗaya har zuwa lokacin da zai koma ga Allah, a cikin gwagwarmaya yake. Gwagwarmaya wadda yake kamar in ce mu gwagwarmaya mu kamar ta ɗan fi daɗi da ta yanzu. Menene gwagwarmaya mu ta fi ta daɗi? Lokacin da muka taso, misali, na taso za mu yi karatun firamare a ƙauyukanmu. Iyayenmu lallashin su gwamnati take ta tura mu mu je mu karatu na boko. Duk wani abin da zai zo na taimako, gwamnati tana fara duba waɗanda suka tura ‘'ya'yansu makaranta. Komai gashi nan free, ga malamai Cikin gata, ga malamai nan a firamare.
cikin gata.
Littafi ba saya za ka yi ba, cika za ka yi. Idan ya cika, aje a baka, daga exercise book zuwa textbook. Kai, ina ganin har muka zo secondary school ba mu san menene ake sai da abin nan ba, ake sayan littafi. Har muka zo, har na zo Rumfa, misali, shekara ta ƙarshe a Rumfa, ba ma biyan kuɗin makaranta, sai da muka zo ne aka sa mana kuɗi. Ina ga abin da aka samu lokacin nan a shekara ₦12 a shekara, ₦10 ɗaya ɗaya guda ɗaya guda 12. Duk da haka muka ce mu iya mu talakawa ne, ba za su biya ba, ba za su iya biya ba. Kuma aka ce ba a matsa mana ba, an ce mu biya. Hakan aka ba mu abin nan muka tafi. Muka tafi jami'a. Ni dai har na gama jami'a, magana ta gaskiya, ban iya ma haɗa shayi ba.
Gaba ɗaya ma?
Ban iya haɗa shayi ba, ballantana dafa abinci. Amma yanzu na taɓa zuwa jami'a, zan ga wasu daga cikin ɗalibanmu wanda yake boarding ne, na je na da su a hostel, suna yin ɗan wake, suna yawan abu.
Kaga mu mun yi karatu shi in
Ma'ana duk wani abinci da za ku ci ma ba ku ake yi kenan.
₦50 shine kuɗin tikiti, ₦50, ba ₦100 ba, ₦50. Kuma gwamnatin jihar Kano, Allah ya mata albarka, a lokacin nan shugabanni suna yin abin da ya kamata, suna ba mu scholarship. Idan ka zo kai ka ƙirga irin kwanakin da za ka yi, sai ka ware kuɗin tiket ₦50 50 na ka sai tiket ɗinka na abinci, ko ta ɓaci dai kana da abinci ka sa ka kulle, dan lokaci ya kawai ka je ka ɗauka a baka abinci. Saboda haka al'amura mu ba abin da za mu ci a gwamnati sai dai mu ce mun gode, mu ba mu abin da za mu ci a shugabanninmu. Shi yasa kake ganin muke ganin beken duk wani wanda a yanzu irin shekarunmu na gaba da mu da kuma na ɗan baya da mu kaɗan, cewar baya kula da matsalolin al'umma, sai muke ganin cewar gaskiya Allah sai ya tambayi mutum, saboda ya kamata abin da ka shugabanninka na baya suka yi ka amfana. Watakila inda al'amarin a wancan lokacin kamar yanzu ne, watakila iri irin mu watakila ba su samu damar sun yi karatu ba, saboda in an yanzu magana yanzu an ce sai an tafi maganar private school, ta gwamnatin ma sai an ba da kaza, sai an ba da kaza. Watakila irin mu yayin talaka watakila ba lalle ba ne ma su samu damar da za su yi wannan karatun. Amma gwamnati ta riƙe amanar abubuwan da aka yi. Kai, ina secondary school daga Rumfanan college, idan aka ba mu hutu zan tafi garinmu, sai an yi calculating kuɗin mota an bani wanda zan shiga mota in tafi gida. Idan kuma long vacation ne wanda daga in an zo za a canza session, Eh, hutu mai tsayi, sai an dan bani wani pocket money wanda zan dan riƙa kashe a ƙauyen mu, saboda yanzu ga wani babban mutum ya zo daga birni yana karatun gwamnati, yana karatun da gwamnati take so yi.
hutu mai tsayi.
Kaga waɗannan abubuwa ne, focus ne, amana ne da riƙe shugabanci waɗanda shugabanni suka yi a baya, wanda yanzu gashi mu muna amfana dukkanmu. Amma kuma abu mamaki, irin mu yawancin mu duk waɗanda muka samu wannan alkhairi, wanda muka samu wannan adalci na shugabanni, wallahi
kun kasa ɗora shi akan yan baya.
Muna tsoron Allah Ubangiji ya tambaye mu akan wannan al'amari.
Amma la'akari da halin da ake ciki yanzu, honorable, al'umma yawanta ya ƙari, ya ninninka, ya kuma ya ninka irin ta wannan lokaci naku. Ba za a iya yin uzuri ko cewar yanzu in dambu yawa ba zai ji mai ba?
To ai kaga shine ake cewa nazari na shugabanni. Idan baka manta ba, a wancan lokacin da al'ummar ba su da yawa arzikin ya zo. Ba zan manta ba, akwai wani shugaban ƙasar Najeriya da cewa Najeriya matsalar ta ba kuɗi ba ne, ya za ta kashe kuɗin. Kaga nan ya ɗauki wuƙa ya daɓa kansa. Inda an yi tsari wanda yake waɗanda na gaba idan suka zo ga tsarin da aka musu tun lokacin da ake da arzikin da an zo da wannan wani labari ake daban. Misali yanzu kaga aka ɗauki kamar ƙasar Libya, na san akwai lokacin da suke gidaje dubunnai ba tare da masu abin nan ba, suna focus da mutanen da za su zo nan gaba. Ka ɗauki mu abin da ake magana mutane sun yawa. Yanzu ka ɗauki wasu daga cikin abubuwa wanda gwamnati ta yi dan talakawanta tun lokacin Turawa. Ka ɗauki yanzu watakila su Murtala, wannan asibiti da Murtala. An yi wani tsari wanda idan aka yi gaba za a yi expanding ɗinsa, a ƙara abin nan ɗinsa. Babu. Kaga wani guri da aka yi irin kamar a cikin wanda ake a modern birane, wanda ake cewa to nan gaba idan al'umma yanzu muna da miliyan 10, nan gaba za mu koma miliyan 20, to a yi tsari ne da zai zamanto cewar filaye ba su yi zamanto sun yi tsada ba, mutane sun samu su da ƙananan kuɗi. Duk inda za a zo an ware, an yi providing makaranta, an yi providing asibiti, an yi kaza, an yi kaza, an yi providing kasuwa na duk waɗannan al'umma wanda za su zo. Ai rashin tsarinmu ne.
Ma'ana dai shugabannin ne ba su tsara mai gobe za ta haifa ba, shi yasa aka
ba su tsara abin da za ta haifa ba. Kuma wannan ma ba zai zama uzuri ba na magana cewar mutane sun yawa. A to ko da mutane sun yawa kuma ai arzikin Malam Ibrahim ya ƙara ƙaruwa.
Shi ma arzikin ya karu, amma ana ganin darajar irin wannan naira taku ta lokacin ku ba za a haɗa ta da darajar naira ta
A'a, to ai to kaga ai maganar shugabancin kenan. Kaga inda shugabancin ya ƙara zuwa, ba abin da ya shafi naira illa dai kawai abin da ya shafi shugabanci da yadda tsarin ake tafiye da tattalin arziki ƙasa. Wannan dai naira ta yanzu ita ce dai kamar wancan ta baya. A'a, tsari ne da san rai da kuma rashin kishi na shugabanni su kama halin da ke siyo, amma ba abin da ya shafi, ba abin da ya samu naira mu yadda suke a da. Lokacin da na fito daga secondary, daga jami'a, ina wa ƙasa hidima, inda na ce na fara aiki a Sokoto.
Lokacin nan bana manta a dala, wannan dala da muke magana, kwabo 75 take. In mun zo za mu Kwabo 75.
Bata ma kai naira 1 ba.
Idan muka zo, saboda yake ba su suka nan muka karɓa lokacin nan, inda na yi aiki an karɓi ba suka waɗanda yake a cikin dala ne ake bayarwa. Idan muka zo za mu yi account, za mu yi ba da bayani na yadda aka yi. In za mu ɗauki exchange rate na naira, officially abin da yake naira kwabo, dala kwabo 75 ce, bata kai ƙarfin naira ba.
Tarkashi.
Shugabanni suka zo suka yi abubuwan da suka yi, aka fara da SAP, aka yi deregulating. Kuma wai yanzu ka duba gani, tun daga wancan lokacin da ta fara 75 kwabo, ta dawo naira 1, ta dawo 175, ta dawo naira 20, ta waye. Mutanen nan ba su tausaya mana ba. Su waɗannan suke biye biye mu, suke ba mu kuɗi, muke ganin kamar kuɗin banza ne, wanda yake shine yake rikita mana abubuwan har mu koma ga Allah. In ya zama to shugabanni ba za su ji tsoron Allah su riƙa jin tausayin mutane ba, su riƙa ganin amanar da aka dora musu ba, to haka za mu ci gaba, ba mu san lokacin da za mu fita daga cikin wannan
Ka ambaci SAP daga cikin ɗan ta rushewar darajar naira. Akwai kuma da yawa waɗanda suke faɗin cewa wannan shine sila ma na faɗawar Najeriya cikin wannan halin da take ciki har zuwa yanzu. Ka yarda da haka?
A'a, ai dama shine nace, ni ma abin da nake faɗa kenan. Ai dama ko da yaushe mutane suna magana, idan ana zo ana magana, za a zo ana magana bashi, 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 bashi. Za a zo a ce duk wasu manyan ƙasashe waɗanda suka ci gaba ai suna cin bashi. Ba ai ba ma za ka ci gaba ba a ƙasa sai ka ci bashi. Mun yadda da wannan, amma duk wanda ya san menene tattalin arzikin ƙasa ya san cewar bashi a ƙasa matsalarsa ɗaya ce zuwa biyu. Na farko, bashin nan me za a yi da shi? In an karɓo, me za a yi da shi? In an karɓo, yaya za a biya? Yaya za a biya shi? Na uku kuma, menene ƙa'idojin karɓo wannan bashin? Waɗannan abubuwa uku su ne muhimmai. Duk yawancin kai waɗansu ma ƙasashen da ake maganar cewar suna cin bashi, ake kawo misalai da su kamar su Amerika, ai ba sa ma biyan bashin, karɓa suke. Wallahi ba sa biya, ba sa biya.
Su ba ma sa biya in sun karɓa.
Ba sa biya. Kawai abin da suka gan ma an takura musu, kawai su je su yi printing abin nan so, saboda kuɗin su shine international money. Mu kuma ba haka ba ne. Dole mu in kana so bashi yayi tasiri, sai ya zamanto ya akwai production, yana producing wani abu. Abin duk da zaka karɓo bashi yanzu, dan uwa, Najeriya za ta karɓo bashi, ya zamanto abin da za ta yi abu ne wanda za a gani a taɓa, kuma a tattalin arziki akwai wani abin da zai kawo gudunmawa. A taƙaice ma wannan bashin ya kamata a ce zai biya kansa. Ka karɓo bashi, ka rarraba mutane taimako. Ka karɓo bashi, ka zo ka yi abubuwan da na ci gaban ƙasa ne, misali kamar wannan na maganar rails da ake. Amma yadda ka ɗauko su, farashin da ya kamata a yi su a duniya, ka linka shi da 1 bisa 1000. An yi an yafi an kashi ya fi 1000. An riga an kwashe kuɗin, an sace kuɗin. Kuma abin da nake so mutane su gane, duka waɗannan basussukan da World Bank da IMF suke bin Najeriya, suke bin ƙasashe masu tasowa, suke ba su conditions, ƙa'idoji waɗanda ke ba na ci gaban ƙasa ba ne, ba na taimakon talaka ba ne, ai duk su ne suka kawo wannan halin da muke ciki. Menene? An baka bashi, an ce ka zo wataƙila ka gyara ilimi, amma an ce condition na farko, ƙa'ida ta farko, duk wani tallafi da gwamnati take bayarwa a harkar ilimi sai ka ɗauke shi. Me yawan nake nufi? Tsantsan jari hujja. Duk abin da ka zo yanzu sai gwamnati ta cire tallafi. To ni abin da nake tambaya, idan ka ce gwamnati ta cire tallafi akan duk wani abin da ya shafi talakawan ƙasa, menene, ni ina so a bani ansa, menene amfanin ita gwamnatin gaba ɗaya, kuma menene halaccinta
ga al'umma?
Ga al'ummar. In ka ce ta cire tallafi, ta cire hannunta a tallafi a ilimi, ta cire tallafi a lafiya, ta cire tallafi akan energy, wuta, ta cire tallafi a jirgin sama, duk wani abu da za a yi gwamnati inda za ta zo ta tausaya mutane, duk ka cire wannan tallafin.
Alhaji Ibrahim dan uwa, menene amfanin gwamnatin gaba ɗaya ko menene halaccinta? Ai dama ita gwamnatin halaccinta ta kowace iri, ko gwamnatin ma ta addini Musulunci ko gwamnatin ma ta wannan ta lokaci, shine ta me? Ta kare mutunci, ta kare dukiya, ta kawo wa mutane sauƙi, ta kawo musu agaji. Shi yasa ake kiran ma kuɗin gwamnati baitul mali, wanda za a ɗauko a sauƙaƙa mutane. To ka ce duk wannan aikin wanda shi ya kamata gwamnati ta yi, ka riga ka ce wai a'a, ai sam gaba ɗaya gwamnati ta cire hannunta yi. To ya zaka hana?
Honorable, wannan shine ya kawo mu gabar da nake son mu dan yi tsokaci game da siyasar da ta shafi Najeriya baki ɗaya. Ruhin kowace irin gwamnati da motsinta, ana ganin a dai mulkin demokradiyya shine ɓangaren majalisa. Majalisa ita ce mai takawa ɓangaren zartarwa birki a duk abubuwan da aka zo da shi da ya saba da muradan al'umma. Kuma wannan bashin yana daga cikin abin da za mu iya cewa yake ɗaukar hankali, kama daga gwamnatin da ta gabata ta marigayi Muhammadu Buhari har zuwa wannan da ta zo ta shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ana ganin akwai fa tarin ƙalubale masu yawa ta fuskar yadda ake ciwo bashin nan. Kuma baya bayan nan aka ji shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas yana faɗin cewa suna fa goyon bayan shugaban ƙasa domin sun gamsu da tsarin da ake yi wajen ciwo basussukan nan akan abin da ya shafi cigaban ƙasa. Ka zauna a majalisa, ya za ka fassara alaƙar yadda majalisar nan take tafiya ne da ɓangaren zartarwa ta fuskar waɗannan matsaloli da suke ƙara jefa Najeriya a cikin ƙangin talauci da bashi?
Na zauna a majalisa. Na zauna a inda na fara aiki na inda ake karɓo irin wannan basussukan. Na san wasu daga cikin ƙa'idojin da ake karɓo basussukan nan. Na san yadda ake kashe kuɗin nan, yadda ake karɓo su. Allah ya taimake ni, bayan na yi wannan kuma na zo na zauna a majalisa. Na zo kuma a lokacin da zan ji ciwon karɓo irin wannan basussukan, lokacin da Obasanjo ya matsa mana sai mun ba da approval, sai mun yadda an biya abin da ake kiran Paris Club. Paris Club nan irin waɗannan tattaran tattaran basussukan nan ne na shirme waɗanda aka karɓa, aka kashe, aka sace kuɗi, shugabanni suka sace kuɗi ba ayyukan su ba, suka zo kuma a tsarin su na ruwa wanda sai cewar sai dai kawai in an koma ga Allah ya saka, tsarin biyan kuɗin ruwan irin waɗannan basussukan na wannan Paris Club ɗin. Muka zo, wasu daga cikinmu muna hawaye, muka yi approving, aka biya kuɗin nan. Saboda me? Idan misali bashin da muka karɓa miliyan 1 ne, misali ne zan bayar, to Najeriya ta biya wajen miliyan 100. Amma kuma har yanzu ana bin ta wajen miliyan 300.
A'a.
Saboda wannan interest ɗin ba Duk wannan Paris ɗin da aka yi ta magana, aka yi ta surutu, aka yi ta wane ne, mun riga mun biya shi ainihin kuɗin da muka karɓa.
Kuɗin ruwan da yake ta nan.
Amma muka zo aka tattara mana zalunci irin na wannan shugabanni. Kuma ni babban abin da ke bani tsoro, dan uwa Rano, shugabanninmu ba sa jin tsoron Allah da suke jin su kyautatawa mutanen nan, waɗanda suke mutanen nan su ne azzalumai, mutanen shugabannin wannan America da Europe ɗin nan, waɗannan masu IMF da World Bank. Shine babban abin da ke abin da suke sun fi so su kyautata musu da su kyautata 'yan Najeriya da su ma yi ɗauki amanar da suke kansu. Muka zo muka rufe idan muka biya wannan. Na san illolin bashin nan. Lokacin da aka zo, tun lokacin Buhari ake karɓar basussukan nan, ake karɓar basussukan nan, muke cewa a'a, ba ma adawa ba. Kuma lokacin da ma mu muna jam'iyyar APC, ni na jam'iyyar APC. Don girman Allah daina karɓar basussukan nan. Mu mun san illarsa, mun san yadda muka rufe ido muka biya abin da mun riga mun biya. Amma tsarin kuma babban wannan, muka ce mutanen nan fa idan muka karɓi kuɗinsu a wancan illar lokacin Obasanjo, banda da regulation da suka ce mu yi, suka ce mu yanke duk wata subsidy, Tallafi da gwamnati take ba akan komai.
Tallafi.
Suka zo suka ce kuma naira mu sai ta zo ta je ta nema wa kanta kuɗi, daraja, wanda slippers, chalk, duk abin da kake gani wanda bai kai ya kawo ba, shigowa muke da shi. Ina
Wai tun a zamanin ku aka fara gina irin waɗannan sharuɗa?
Ai tun lokacin Obasanjo ma, tun lokacin Obasanjo, ba Obasanjo ba, tun lokacin Babangida da ya fara saba ake waɗannan duk waɗannan da regulation din da waye, ai tun lokacin na ai naira ta fara, ai shine ai da wannan da regulation din shine wannan abin da karya darajar naira. Ai tun wancan lokacin.
Devaluation.
Dama shine me yake shine abin terms din wannan Su ne ƙa'idojin.
Haka ƙa'idojin.
Muka ce a'a, kuma Menene ma maganar da dalilin da zai sa Najeriya ta ciwo bashi? Muna samun kuɗin nan relatively na kuɗin mai, muna samun kuɗin nan daga su haraji da muke ɗora mutane. Muka ce a'a, mafita shine Najeriya ta tattoshe inda kuɗaɗen nan suke zirewa, suke yoyo a jihunan ta, inda take tara kuɗi suke zubewa, shine babbar magana. Najeriya ana ƙaƙabawa talaka haraji, haraji tun lokacin Buhari ba a jin tausayinsa. Bayan wannan an cire subsidy, an cire wane ne, an cire wane ne, an cire wane ne. Mu ba ma buƙatar wannan. Aka ce a adawa muke da gwamnati. Muka ce a'a. Muka yi magana da 'yan majalisa, muka ce ku ji tsoron Allah. Ba zan manta ba, a cikin 'yan majalisun nan, lokacin da muke cewa ai taka tsantsan lokacin Buhari, Senate President, abin da ya fito na lokacin na Ahmed Lawan, ya ce duk abin da za mu faɗa mu faɗa, ba ma wai suna ɗumama kujera ba, dafa ta suke su, abin da suke gani ba laifi akan bashi. Kuma ba ma so mu yi accusing ɗin kowa, mu ce abin da yasa kaga gwamnati ta raja akan wannan karɓo bashin, waɗanda suke shugabanci da 'yan majalisa da su ɓangaren gwamnati, ba ma shakku akwai waɗanda suke benefiting personally, akwai waɗanda suke mora, ba ruwansu da ƙasa, ba ruwansu da 'yan ƙasa, ba ruwansu da amana, tunda suna yi tsari dai irin na Najeriya, shugabanni waɗanda ake ɗaukan amana a basu, idan suna mora ba abin da ya sha musu kai.
Ma'ana A mahangar Nasir Garba Danti, bashin da ake ciwowa kenan su yake amfanarwa ba al'ummar ƙasa.
ba abin da kuma za su yi ba. Ƙwarai, masu karɓa shugabanni su yake amfanarwa. Su yake amfanarwa, su yake amfanarwa daga yadda suke kashe kuɗin, yadda suke ba da kwangila, da kuma yadda sauran abubuwan da za su biyo bayan na a to yanzu wannan kuɗin da ake ce an cire na subsidy, ba ce akai za a sa shi a abin nan ba, za a sa shi a ci gaban ƙasa. To in haka gaskiya ne, kuma kuɗin ana samu ba ba a samu ba, misali an ce trillion kuɗi ake samu, to don Allah dan misali ka je ka ci bashi? Tambaya ta ta farko kenan. Kuma idan aka samu kuɗin, aka haɗa da wanda aka samu da wanda aka ci, ya ake kashe sai da ake kashe su a nan ake abin nan. Yanzu a wannan zargi da muke magana cewar duk yawancin yan kusan an ce duk wani ɗan majalisa na tarayya an ba shi constituency project na biliyan 1, na biliyan Wannan maganar da ake majalisar tarayya, sanatoci na ko biliyan 2 na janji ko biliyan 3.
A wannan lokacin.
Zargi mai ƙarfi, in ba a benefit, in ba karɓo irin waɗannan kuɗaɗen da sauransu ba, ta ina za a samu kuɗin da za a yi waɗannan abubuwa? In ba da regulating ba, ka cire waɗannan abubuwan, aka ce an daina ba da subsidy, an yi waye waye, kuɗi sun samu kuɗi, amma ina za su samu wannan kuɗin? Mu abin da muka yi faɗa ko da yaushe cewar wakilai naɗaɗɗu da waɗanda aka zaɓa, shugabanni in general na Najeriya, don girman Allah su ji tsoron Allah, su san cewar haƙƙin 'yan ƙasa, haƙƙin 'yan ƙasa a kansu yake, kuma Allah zai tambaye su. Ban directly ban ba da ansa ba, role ɗin rawar da 'yan majalisa suke taka akan maganar karɓar basussukan nan. Wannan ma Abbas da kake magana, ai magana biyu, ai kafin ya saki magana wanda shi yasa na ce siyasar ubangida ko da yaushe a fahimta ta matsala ce ma Najeriya. Magana ta gaskiya, ita abin da take da illa, tana ɗauke ka kai ka duba amanar abin da aka ɗora maka, ka duba abin da ya kamata ka yi, nauyin da yake kan ka ɗauke shi, sai ka koma ga wanda kake gani shine ubangidanka, wanda kake gani shine zai tsaye da kai zaɓe, ko kuma wanda kake gani in ya tsaye da kai zaɓen ne shi zai saka ci. Ka manta da Allah, ka manta da talaka, ka manta da kowa, ka manta da goodwill ma, ka manta ma da ita amana. Sai a riƙa kiran ka honorable, baka da wata honor. A kiran ka distinguish, baka you are not, you didn't distinguish anything ba amma ba akan me? Akan rashin kirki, rashin mutunci. Ba mun ce dukansu sun zama ɗaya ba, amma dai ni yanzu a nawa ra'ayi kamar babu majalisar ƙasa gaba ɗaya, ta dattijai da ta tarayya.
Gaba ɗaya.
Ba dan bana ciki ba. Babu, tana ina? Tana ina? A yanzu ka gaya mun, a majalisar ƙasa ɗan majalisa ba shi da dama Ya zo ma irin wannan abin tattaunawa da zai ya faɗi ra'ayinsa. An manta da magana da ake cewa majority have their way, minority must have their say a tsarin demokaradiyya. Waɗanda suka biya, wanda suka yarda da abubuwa, su ne za su ɗauki ranar, duk su ne ranar su ce. Amma ku kuma yan kalilan, dole ne a baku dama ku faɗi ra'ayinku, ko da ba za a aiki da shi ba. To a yanzu ta kai ga ba kama isa ka fito kai magana ba. Waɗanda suke yan uwanka, wanda yake ni ina ganin ya kamata ma a duba ma dokar da ta ba 'yan majalisa damar ya yi suspend ɗin ɗan uwansa ɗan majalisa. Wannan doka ni ina ganin ya kamata a duba ta. Wani standing rules da za a zo ku wai 'yan majalisa ku zo ku yi tsari na yaku yaku, wanda yake ni ina ganin bai daidai da tsarin mulki na Najeriya ba. Ba ka da dalilin da wani shugaba zai zo
Ko Sanata Natasha, kaga sai baya bayan nan sannan aka zo aka buɗe ofishinta, aka ba da dama.
To a yanzu ma jiya ne ake magana buɗewa. Kuma menene abin da ta yi wanda za a yi haka? Kafin ka zo wannan, ai Natasha ma a ce a bari ma ta zo ta taɓa kimar wata wani abu tsakanin su can da Senate President. A zo magana Abdul Ningi mana, Senator Abdul Ningi. Abdul Ningi magana yayi, ya ce ga abin da aka yi wanda ba daidai ba a tsarin mulki, a kasafin kuɗi.
A Kunshin kasafin kuɗi.
A kasafin kuɗi. Ya zo ya ce ba daidai ba ne, gashi gashi. Kuma akan wannan ba ƙarya yi ba, mun yi aiki da shi. Ni na yana bincike saboda ina bin kasafin kuɗin ƙasar nan duk yadda aka yi, saboda a matsayina na tsohon ɗan majalisa ina da interest a ciki. Na yi aiki a kwamitin kasafin kuɗin nan. Bayan haka ya kamata ba yadda za a yi ya zamanto you are ignorant of, baka san komai ba, kana ɗan majalisa na ƙasa, baka san komai akan abu biyu ba, tsarin mulki da kasafin kuɗi. Wa za ka wakilta? Me za ka wakilta? Ai bai kamata ba ma ka je in je baka san wannan ba. Ya zo ya yi magana ya ce, "Ayyukan nan, ai ayyukan nan mu fa ba ma mora yadda ya kamata." Ai abin mamaki, sai na yi going through kuma menene ake cewa ya kama da me? Biri ya kama da me?
Biri ya kama da mutum?
Biri ya kama da mutum. Shugaban ƙasar nan da ya zo zai kawo musu, da ya kawo musu budget ɗin nan, da ya kawo musu kasafin kuɗin nan, bai kawo musu da details ba.
A kudindina aka kawo.
A kudindin aka kawo shi, sama da kawai ya karanta dan ya rena musu wayo, suka yi ihu, suka yi masa kafara, suka ce ya tafi, ya wuce, sun yi approve. Ai in aka kawo nan za a yi analyze. Lokacin da muke majalisa, ai mun taɓa hanawa a yi passing ɗin budget saboda wani aiki da aka kawo Ministry of Works, gyaran hanyoyin wannan FERMA. Gaba ɗaya North West, jihohi bakwai, abin da aka ware mana biliyan 2 da wani abu, biliyan 2 da wani abu a na wannan lokacin, wanda za a duba wannan na hanyoyinmu na FERMA.
Eh, a yi gyare-gyare.
Gaba a gyare-gyare. Rivers ita kadai aka ware mata biliyan 2 da wani abu. Muka ce uban kuturu yayi kaɗan, ba za mu taɓa da ai wannan ba. Suka ce a ga dalili, ai dalili saboda road, yin hanya a can, saboda soil ɗinsu ba daidai ke da na namu ba, ya fi tsada. Muka ce ai su koma tsarin mulki, ya ce ba a yadda ba wani ɓangare ya kwashe arziki. Na ce kuma muka ce musu kuma in ku ban da rashin tausayi, ku karɓi 13% da rabe shi. Kuna da NDDC a lokacin nan, lokacin nan ba a yi ministry ba. Kuna karɓar royalties a wajen. Kuma idan kun zo duka wannan budget ɗin ma da za a yi na ƙasa kuma gaba ɗaya, kuma ku zo ku ce kun abin nan, kun jiha ɗaya ta fi jiha bakwai. Sai da aka gyara mana. Mutumin ne ya zo yi magana kuma ba wai karambani ba ma yi gara mu a ce bai karambani ba mu da wani shugabanci. Shi fa shine shugaban sanatoci na arewa.
Arewa.
Amma abin mamaki, abin haushi, na farko dai suka ce sun kore shi daga shugabancin. Wannan bai yi ba, suka ce kuma sun suspend ɗinsa daga majalisa. To majalisa in dai haka za ta yi, ni na ƙalubalanta, na ce tana ina? Babu ita. Kuma tun daga wancan lokacin da aka yi zuwa yanzu, a kawo mun wani abu an da aka kawo muhimmi akan arzikin Najeriya wanda ya shafi Najeriya, kasafin kuɗi ko wani abu, wata doka ta yadda ake sarrafa arzikin Najeriya.
Wanda aka zo aka zauna, aka tattauna, aka yi debate, aka kawo hujjoji, ko wani magana harkar security ko na kamar yadda ake lokacin mu, ko kuma an kawo doka ta harkar zaɓe ko wani abu wanda ke mimi, mu zauna mu kawo ka'idoji, mu kawo dalilai, mu kawo hujjoji, mu ce wallahi ko kun yi wannan dokar ba ta fita wata ɗaya, wata biyu, za a zo a ga cewa ya kamata a gyara ta.
Kamar yadda ake zamanin
A gaya mu akan abu ɗaya wanda mutanen nan suka zo National Assembly gaba ɗaya, House of Wakilai, yan wakilai da dattijai, a gaya mu abu guda ɗaya wanda aka zo aka zauna suka yi debate. Kullum suna yawo.
Wannan abin da ka faɗa na yadda majalisa idan har aka samu ɗaya daga cikin mambobi zai yi magana irin wannan kan abin da ya shafi ƙasa, a ce an dakatar da shi, sai ta tuna min maganar da ta faru lokacin da ake maganar tazarce ta tsohon shugaba Obasanjo, da irin maganganun da ka yi na tattaunawa da 'yan jarida a wancan lokaci wajen tabbatar da cewa eh, lallai Obasanjo tazarcen yake nema, sabanin karyatawa da ya yi. Inda a ce a irin wannan lokaci ne hakan ta faru, kenan kai ma kana cikin dakatattun 'yan majalisa.
Ba ina gaya maka, wasu mutane ba ɗaya ba biyu mun samu damar suke magana cewar kai, ire-iren ku waɗanda kuka yi wancan lokaci 2003 zuwa 2007, ga lokacin ku, kai ina ma kuna can. Sai na ce magana gaskiya, na ce kamar ban san wasu ba, amma ni na ce wallahi inda na san inda yanzu ina can, da na daɗe da dawowa gida. Wallahi Wallahi da na daɗe da dawowa da gida, dan da na san ba yadda za a yi a zaɓe ka a ɗora maka amana, a zaɓe ni a ɗora mini amana, saboda ba yadda za a iya zamanto cewar da ni da kai da sauran dukkanmu mun zama shugabanni saboda wani dalili ka zo ka zama shugaba, saboda haka tsarin rayuwa yake gaba ɗaya.
Kanka ka san.
Ka zo ka ce mun wai sai na yi yadda kake so, ko da yadda nake son nan kake ni bai yi daidai da amana da na ɗauko ba. Aya mun yi irin wannan lokacin ina majalisa. Aka zo aka kawo gyara a kasa a kwamitin raba arzikin na harkar ruwa. Kuma ni ne nake kula, ba zan manta ba lokacin nan Faruk Lawan muna kwamiti ɗaya da shi na muna ƙarƙashin sa kwamitin raba wannan arzikin kuɗi na budget. Aka zo aka ce an ƙara kuɗin barrel, an samu kuɗi, za an ƙara aiki. An zo an gama, an sami additional kuɗi, ba zan na manta ko miliyan 600 ne ko nawa ne aka ce da an samu. Na zo na ci a kamun sai aka ce ma a'a, an yi shi kwamitin ruwa da shi wannan Faruk Lawan, shugaban kwamitin raba arzikin Najeriya na majalisar wakili, da speaker Kakaki Aminu Masari. Ina kiran kowa da duk suna da rai. Na yi ƙarya sai na yi ƙarya. Aka ce ai sun riga sun an raba wannan abin da aka yi, an je an garda masa, speaker ya aminta. Na ce a to ni sai na ce shikenan. Sai na tashi na tafi gidan shi shugaban kwamitin ruwan. Na ce masa Bayarabe ne, na ce masa to kai ni zuwa nan ima magana, amma yadda nake so in yi maka maganar ba za ka fahimta ba, saboda da Hausa nake so ma maganar. Kuma idan na yi ma da zan iya ma da Turancin, amma ba za ka gane ba. To nake na ɗan sai ce in ga masa, na ce wallahi billahi lazi zuwa na lallata maka ashar ba zan iya yin maka da Turanci ba. Na ce kuma yanzu sai ka tashi ka zo mun tafi wajen speaker. Na ce ai babu wanda ya isa ya zo raba arzikin Najeriya ga ni wakilin mutane na ya zo ya raba, saboda mutanen kai da naka da na Faruk Lawan da na speaker ba wanda suka fi mutanen Garki da Babura. Muka taso muka tazo wajen speaker, muka zo muka same shi, aka yi sa'a Faruk Lawan yana wajen. Muka gaisa, na ce masa speaker, kakakin majalisa, na ce masa honorable speaker, ce na ce mutanen mazaɓarka ba su fi mutanen Garki da Babura ba. Na ce ba za a zo a ƙara abin nan ba, a ce an ware ma aiki kai kaɗai a cikin wannan na biliyan 1, kai Faruk Lawan na mata ko nawa ya ɗauka, kai ka ɗauka, a ce ni wallahi ba bani ina ba bani ba, billahi azim ba za ta yiwu ba. In kuna so a yi passing ɗin abin nan lafiya lafiya, fine and good, amma idan da abubuwan nan da kuka yi in so kuke a samu rigima, wallahi ba za a yi passing ɗin wannan abun ba, wallahi ba za a yi passing ba sai ni ma an bani na aka so.
Tarkashi.
Aka ce aka dan koma gefe ɗaya, aka dan makomo wani dan aiki. Na ce, a to ai ni ma ina da ɗaya alfarma da ya kamata. Akwai abokai na 'yan majalisa waɗanda abin wani ya ce mun yana so a yi tanki kuma a makaranta ma wannan rufar da na gaya ma, na ce ai ya kamata akwai ɗan majalisa abokina wanda yake kula da wajen, ya kamata na musu alƙawarin zan kawo musu cigaba, a je a si musu tankin ruwa irin wannan wanda ake yi da waye da bol da waye inda za a riƙa alwala, yana nan yanzu a rumfa. Aka tattara aka bayar da aka rabu da mu lafiya. To wai abin da ya sa ni kawo da magana, a ce wai shi shugaban ma baka isa ka ma kai ka faɗa abin da ke gaskiya ba ne a dandamalin abin nan, ballantana ka zo ka same shi kai da shi ku yi magana, ka gaya masa cewa ga wakili, kai wakili ne, shi wakili ne, ba inda ya bi ka. Ai da yanzu tun daɗe dama da na koma garki da babura na zauna bina suna can suna can.
Ma'ana kana ji da tuni sun dakatar da kai kai ma kenan.
Da tun in ma ba su dakatar da ba, da tun na dakatar da kaina, saboda kullum rigima za a zo ana yi, kullum rigima za a zo ana yi. Ni dai ba zan ki zuwa ba, kuma ba zan ki ganin rashin gaskiya in ganta in ki magana ita ba. Ai har yanzu ma muna fafata a tsohon, muna da kwamiti wanda muke da tsofaffin yan majalisa irin wannan grouping din, wasu grouping. Ai har yanzu muna fafatawa. Babu majalisa, babu ita, suna zaune suna gani, ba su isa su yi magana ba. A'a, yanzu don Allah mutanen nan suna ina aka zo aka yi passing din wannan tax bill ɗin nan? Suna ina? Suna ina?
Ai sai da suka yi aiki kuma suka yi taza da tsifa akai ko?
To shikenan sun yi. Yanzu bari in gaya maka wata magana. Lokacin muna majalisa mun taɓa kai wa Oba of Lagos, muka kai masa ziyara, na cikin wanda tago da muka raka Aminu Masari, yana kakakin majalisa. Abin da ya zo sai ce mana shi yana da special request. Special request, eh. Mu dai muna zaune muna ji, sai ca yayi Lagos tana da special wani gurbi a Najeriya, kamata yi duk abin da Najeriya ta samu, duk abin da Najeriya ta samu, a ware mata 1% saboda ci gabanta, saboda Lagos ita ce gidan kowa a Najeriya, kowa ɗan Lagos ne. Masari ya saurara ya abin nan, kafin ma ya bada response, ni abin da na gaya masa, na ce masa, ka san ko ba za ta yi ba ko?
To.
Amma dai ka san shi ba zai ce masa ba za ta yi ba, ce in an koma za a duba. Har muka taho ba amma taɓa ta da magana ba. To abin da nake so mutane su gane, wannan 1% din, yanzu wani ya tambaya, an aiwatar da ita, ana aiwatar da ita, ba a aiwatar da ita? Ana yi, ba formally ba. Yanzu idan ka bi ƙididdigar abin da Lagos take karɓa, trillions of naira. Kuma waɗannan kuɗin na basussuka waɗanda yake ana karɓo su, ba a sa su a kasafin kuɗi, a yi appropriating ɗinsu a rarraba 'yan Najeriya. Shugaban ƙasa shi zai ce ya ga dama a ɗauki kaza a bayar, ya ɗauka a 'yan Najeriya yanzu ba san abin da ke faruwa ba, mafi yawanci da wannan kuɗin da ake ci an karɓo bashi. Duk irin waɗannan kuɗaɗen su ne fa yake a ɗauka ake tura ake developing ɗin Lagos.
To. Turƙa shi. A gurguje zan tambaye ka al'amuran da suka shafi siyasar jihar Jigawa. Amma a baya-bayan nan na ɗan yi maka ma tambaya da take kamanceceniya da wannan yanayi da aka tsinci kai. Tsohon shugaba Obasanjo ya yi magana cewa shi fa bai nemi tazarce karo na uku ba. Ka taɓa yin kamar inda na faɗa tattaunawa da 'yan jarida ka musanta wannan labari. A baya-bayan nan gashi ya ƙara fitowa da wannan labari cewa babu a duk Najeriya wanda ya taɓa ɗaga waya ya kira shi ya gaya masa buƙatar cewa yana so ya zango na uku. Akwai hujjar da ɗan ce zai iya ƙara fitowa?
A ina ya faɗa?
Taro suka yi gidauniyar tsohon shugaba Goodluck Jonathan a Ghana.
Yawwa, me yasa bai faɗa a Najeriya ba? Ni ya kamata mutane su san waye Obasanjo. Allah, ni a nawa yadda na fahimce shi, wallahi ciwon tsufa yana damunsa, wallahi a hankali za ku fahimci hakan nan.
To.
Shekara nawa yana ta rubuta takardu, wasu lokaci takardun abin dariya, wani lokaci abin nan. Obasanjo ya kalli 'yan Najeriya, ya kalli 'yan Najeriya ya ce bai nemi tazarce ba, renin wayo ne da kuma zubar da kimarsa a matsayinsa na dattijo.
Tunda bai kamata ba dattijo ka ce masa maƙaryaci. Zubar da kimarsa ne. Amma ni abin da ɗan ƙara mun ɓata min rai ma, sai ma da ya ce wasu sakarkaru. Yanzu shi da yake faɗin wannan maganar bai kalli kansa akan matsayin sakarkaru ba, sai waɗanda yake suna da hujja, suna da ita. Ni ina da hujjoji ba ɗaya ba biyu ba.
Akan cewar?
Akan cewar ya nema. Bari in gaya muku wani abu. Obasanjo ya taɓa rantsar da masu ba shi shawara. Ya ce musu, duk ranar da mai ba da shawara ya ce dole shawarar da ya bayar sai an yi aiki da ita, to ya zama ni da yake ba shawarar. In ya faɗi haka cewar mai ba da shawara shawara zai bayar, kana ina kuma za ka yadda ka aminta ka ce cewar wani ma'aikacinsa, wani babban cikin hadimansa waɗanda ya aminta da su, zai fito ya nemi magana za a yi tazarce? Ba fa magana tazarcen nan fa a magana aka yi ta maganar cewa a tazarce, magana aka yi fa ta za a yi gyaran tsarin mulki wanda za a yi tazarcen. Ba fa kawai an fito da ita yadda za a yi tsarin mulki, a gyara tsarin mulki. Kuma hadimansa su ne suke tabbatar da wannan. Yana nufin ya gaya mana cewar ba tare da saninsa ba da hadiman wannan suka yi. Mun yadda bai kira kowa ba ya ce abin nan, amma ni zan kirawo wasu sunaye, duk da yake akwai sunan da zan kira ba ya da rai, amma saboda dole da shi aka yi, dole da shi aka yi, dole kuma an san duk wani aiki mai wahala wannan mutumin shi ake turawa. Har aka sa masa suna a lokacin Obasanjo, Mr. Fixit. Idan abu ya gagara,
To in abu ya rincaɓe, je ka gyara.
Wane ne shi wannan? Shine chairman na Board of Trustees, kwamitin amintattu na PDP, marigayi Tony Anenih. Ne mun yi meeting da shi, an ɗauko kowane wakili a jihar da ba sa yin tazarci. Ni aka ɗauko daga jihar Jigawa. Muka yi meeting a hotel. Gabriel Suswam, tsohon gwamnan Benue, yana ciki, yana kuma da rai, saboda Benue a lokacin nan, saboda abin da aka wa marigayi chairman ɗin PDP, abin da Obasanjo masa, ba sa tazarci. Ya da ƙarfin tsiya ya je ya sa shi ya rubuta resignation. Mun yi meeting da shi akan tazarce, yadda gwamnatin tarayya za ta kawo gudunmawa. Ni Allah gafarta Bako Zarai ya kawo mun kuɗi na tazarce. Kuma Bako Zarai, Allah ya gafarta masa, shine ɗan majalisa na farko da ya sa rigar tazarce ya tafi Bila, aka hasko a NTA. Obasanjo tazarce an nuna a NTA, ni na gani. Tsohon na ya tsammanin manta, ya gaya masa cewar lokacin nan da ya sa PDP tazarce a Bila aka haska a NTA, baya gani ne ko a lokacin nan ya bugu, baya cikin hankalinsa. Bayan wannan, manya-manyan shugabannin gwamnatinsa sun je sun raba kuɗi miliyan 50 50, miliyan 50 50, miliyan 50 50 na tazarce.
Gawa?
Ga 'yan majalisu.
To, dan a zo a yi gyaran kundin
'yan majalisar tarayya. Ban san abin da aka ba sanatoci ba.
Amma iya 'yan uwanka 'yan majalisar tarayya.
'Yan majalisar tarayya har rijista aka yi. Banda wannan maganar tazarce, ni mun yi, na shugabanci press conference a wanda zan tuno a gurguje, wanda muka yi press conference ɗin da shi, yana nan da rai, tsohon ɗan majalisar tarayya Ibrahim Elyaku Ƙosashe.
Ƙosashe.
Muka ce ba mu yadda, ba mu aminta ba a zo a gyara tsarin mulkin Najeriya da wannan voice vote. No. Sai an yi counting, saboda mun san an riga an tsoratar da Masari akan cewar duk yadda za a yi passing ɗin wannan gyaran tsarin mulkin ɗin, yadda za a gyara wannan tazarce ɗin. Muka ce billahi lazi ba a yadda ba, ba mu yadda ba, sai dai a ƙirga two third, tsarin mulki ce 2/3, amma ba voice vote ba. Mun yi kuma an sa shi a NTA. Lokacin da muka yi, Masari yana China, ya aiko ya abin nan ɗinsa ya zo har gida. Na ce ya ga NTA su da suke abin nan. Na ce masa, billahi lazi la ilaha illa huwa, kun san capacity din abin da zamu yi. Duk ranar da za a yi wannan amendment din na wannan tsarin mulkin, Ku fito da duk wanda za ku yi. In kuka ce za ku mana voice vote, na rantse muku da Allah da nan sai mu kakkare duk wannan sandar taku ta majalisa.
To. Tarkashi.
Kuma abin da na gaya masa, in ba manta ya ba, na gaya wa Ibrahim Masari, wannan wanda ake political advisor, shi ya aiko kuma shi na ba wannan saƙon. Ban sani ko yana nan dare, ban sani ko ya manta ko ya tuna lokacin da ya zo. Na ce masa kuma mu abin da muka ɗauka wannan jihadi shi muka ɗauki wannan tazarcen. Banda wannan, ni akwai ɗan majalisa wanda ya zo har gidana ya ce mun zai zo za mu je ya ɗauke ni ya kai ni villa, za a bani kuɗi, za a bani fili, za a bani kuɗi, za a bani fili wanda zan gina akan mu bari a yi voice vote.
To.
Ba wani majalisa za mu wa shari wallahi, dan ba wani suna muke mun yi abin nan tsakaninmu da Allah saboda mun san amana take kanmu. Amma yanzu wannan mutumin ya zo ya kuma ka san a lokacin nan da ake wannan tazarce din, wasu daga cikin majalisun nan ba sa kwana a gidajensu. Ka san lokacin da ake tazarcen nan ake magana wannan, ya take da suna, satam. Ka san wannan wasu daga cikin majalisu motoci suka riƙa shiga wanda ba nasu ba, ordinary, suna yawo.
Suna ɓadda kama?
Suna ɓadda kama.
Saboda me?
A saboda gwamnati tana hunting ɗinsu.
To.
Kuma kai da a ce a mai gidana a siyasance Ibrahim Samun Turaki ai yana gwamna. Ya muka yi da shi da yasa aka kirawo ni a villa, gidansa na villa, lokacin da 'yan majalisu suke compiling tazarce, aka ce bana ciki, ni a matsayinsa na amini, amininsa, da ni da shi da abin ringin ya aka yi. An ce masa ba a son tazarce, na ce wai ba zan yi tazarce ba, ba zan saboda tazarce ba, saboda ba na so Sami ne ya wuce gwamna.
To, ta yadda aka saka mai labarin kenan.
Yadda aka saka masa labari. Na ce masa to ai ni wakili ne, amana ne aka bani. Na ce musu tazarce ni duk amana da aka yi na yi gwargwadon abin da zan iya yi. Na tattara mutane na, na ce billahi lazi la ilaha illa duk mutanen da na dawo na yi maganar musu tazarce, wannan adjustment na wannan long term, third term da ake magana, na ce mutum ɗaya ne a shugabanni ya ce min yana so tazarce saboda kuɗin akwati da kake yi.
To.
Obasanjo ya ce wai wasu mahaukata, wasu sakarkaru, wai suna ce ya nemi zarce, wai da ya nema ai da ya samu. Billahi lazi la ilaha illa wa ƙaryarsa ta sha ƙarya. Ya nema bai samu ba, kuma ba zai taɓa samu ba. Allah da bai bashi ikon yi, da Allah ya bashi ikon ya wuce tatam ne ma da ya bashi irin 'yan majalisu na yanzu.
Wato da irin 'yan majalisun yanzu da
A yi ta sha ya zarce, amma da ya tafi ya zarce ya dawo ya sake zarce da ya tafi. Tunda ai mu ma mana wannan alƙawarin. Ba irin wannan alƙawarin ba ne aka musu aka ce za su zarce, suka yadda da wannan tax bill din da sauransu. Ha? Ai wannan alƙawarin da aka yi musu. Ni Tony Anini, billahi azim, yayi wannan maganar. A meeting ɗinmu Gabriel Suswam yana da rai. Ya ce ai menene menene mu kawo mutane waye waye menene za a ba mu kuɗi, za a yi menene, za a yi menene. Sai da ya gama duk bayanansa, na ɗaga hannu, sai Gabriel, tun da dama shine chairman, shine mai gida, shi yasa na ciki, sai ce a honorable, saboda ya san harka za ta lalace. Ce a na ce ai ba ni na so dan ce kai ka sani ba dan adam din da nake bin sa nake daura ido na nake bin sa A makance.
a makance.
Na ce wallahi babu shi, babu shi, saboda in ma zaka sa ni rami zan tambaye ka to ta iyaya kake so mu shiga ramin nan?
Duk da kayan da ramin ne.
Ai na ce ni haka Allah yi ni. Na ce wallahi sai ka bari na yi tambaya. Ya ce to yin tambaya. Na tambayi Tony Anini, ni dan ce na ce masa yanzu ka yi mana alƙawarin za mu dawo. Na ce ni ba dan Edo State ba ne, ni dan jihar Jigawa ne. Ni da ba dan PDP ne, ni dan ANPP ne. Baka san yadda na zo ba. Na ce rigging din election za ku yi? Na ce rigging din election za ku yi? Na ce masa to ba bai bani ansa ba. Na ce masa tambaya ta biyu, Obasanjo ya shekara 8 a wajen kusan ya kusa shekara 80 a lokacin. Na ce ya shekara 8. Na ce masa duk mutumin da ya shekara 8 basirarsa akan abu ta riga ta abin nan. Na ce kai da ake cewa mu abin da yasa ba ma son tazarce saboda Obasanjo Kirista ne, dan kudu ne.
Na ce kai Kirista ne, kai tsohon ɗan sanda ne, kai kuma ɗan kudu ne, kai bai sa ba za ka zo ka nema ba? Na ce masa, da Allah bari maka tambaya, yanzu kana nufin cewar Najeriya, saboda kana ce mana ya kawo mana ci gaba, ya kamata ya zarce, ya kawo mana ci gaba, an kawo salula, an kawo mene. Na ce wannan salula kafin ta zo Najeriya fa sai da ta zo waɗannan makwabtanmu, ƙananan countries nan. Na ce kuma wannan salula, ni na communications committee, mun je mun ga yadda ake tafiyar da ita a America, mun ga yadda ake tafiyar da ita a South Africa headquarters ita Airtel din a lokacin da wace ce da MTN. Mun je mun ga yadda Orange, wane ne wane ne suke a UK. Mun dawo muka zo muka ce ba mu yadda ba sai an canja per second billing ɗin nan. Kuma sai an na mata abin da ake kawo wani free abin nan da ake bayar. Muka zo muka yi ta rigima da ku, sai da aka Obasanjo ya sa aka rubuta takarda zuwa South Africa, kana aka zo aka mai da per minute billing. Da per second ne. Duk drop calls nan biya za ka yi. Na ce ita kanta wannan cigaba da kake magana a what cost? Na ce to yanzu kana nufin idan Obasanjo ya mutu, Najeriya ta kare kenan, duk mu miliyan 200 babu wani wanda zai iya shugabancin ta better than him? Wallahi bai bani ansa ba. Ko mutumin ne ya zo gaya mana cewa wai bai nema ba dan ya rena 'yan Najeriya. Ni ina gaya 'yan Najeriya cewa ai shi yasa da ya faɗa a Najeriya man, me yasa sai da tafi can gane yake faɗa?
Eh, amma bai can din ma ya san sako zai isa ai ga
A ba ai makaurici ne, makaurici ne.
Honorable Nasir Garba Datti.
Ne makarici.
Ba mu da wadataccen lokaci, ina so mu shigo siyasar ka ta jihar Jigawa. Jihar Jigawa a baya bayan nan babban abin da ya fi ɗaukar hankali a siyasance shine ƙalubale ko zaman doya da manja da za mu ce ya bayyana a fili tsakanin gwamna mai ci Malam Umar Namadi Dan Modi da wato tsohon gwamna, ministan tsaro na yanzu, Muhammad Badaru Abubakar. Ana ganin kamar an naɗa zare, kuma tun da daɗewa Dan Modi yana ta yin harkokinsa, bai taɓa ambatar ma shugaba Tinubu ba ko ya ce ta zarce a Tinubu ko 4 plus 4, sai a baya bayan nan ne da ta yi taro na ƙarshen makon jiya aka ji a fara ambata irin wannan. Da hakan yake gwada cewa eh, lallai ta yi tsami. Ku ne dattijan siyasa a wannan jiha, ya ka kalli wannan kiki kaɗin da ya faru ne a tsakaninsu da yadda abubuwan suka tafi?
Jigawa taron Allah, Jigawa jihata. Wato duk masifa da take tare da ba siyasar Jigawa ba, siyasa gaba ɗaya ma ta ƙasar nan, ko ta Jigawar wadda yake ita aka yi tambaya kanta. San rai, kasuwar buƙata.
Biyu.
Siyasar ubangida.
To, uku.
Mu tsaya nan.
Sarrai, kasuwar buƙata, siyasar ubangida.
Abin da nake so ba mutane su fahimta, 'yan siyasa waɗanda suke samun kansu a shugabanci, specifically gwamnoni, ya kamata su gaya kansu gaskiya. Ya kamata duk inda kake kana gwamna, ka gama, Allah taimake ka gama tenure ka biyun nan ka gama, ka riƙa tunanin cewa ruwa za ka ɗauko wani ya zo ya zama kai, ya zo ya zama wani kai.
Ya gaji.
Bayan an zaɓe shi, eh, ya zama kai, wato abin da ya zama to kai sai abin da ka ce.
Ka dai zango na uku a fakaice.
A zango na huɗu, uku da huɗu. Wallahi tallahi ba za ta taɓa yiwa ba, ko ta yun ba za a daɗe ana yi ba. Inda kaga an yi tayin ana an daɗe, wallahi duk misalin na bai fi ƙwaya ɗaya ba, ni dai a nawa gani. Ka zama gwamna, ka zama gwamna, ka yi shekara 4, ka yi ka raba kanka, ka kasa bari ka yi kwanciya idan ka a rufe, ka yi bacci da saleba, wai sai ka ɗauko wani wanda kana kwance bayan kai term ɗinka ya ƙare, rantsuwar da aka ma ta ƙare, amanar da ka ɗauka ta ƙare, tambayar da za a ma a duniya da lahira ta ƙare. Kuma shi wannan dan shi bai san abin da yake ba. Kai da aka rantse kai da Alƙur'ani, kai da ka ɗauki amana ko ma ba a rantsar da kai ba, kuma wai ka zo ka zauna, shi yana zan kwance a can ɗaki, shi zai yi ma a yi kaza, kar a yi kaza, sai an gaya masa kaza za a yi. Abu ne mai yiwuwa? Wallahi ba abu ba ne mai yiwuwa ga duk wanda ya san Allah subhanahu wata'ala da duk wanda ya san amana. Me yasa na ce wanda ya san Allah subhanahu wata'ala? Wai wani gori da wani zai ma shi ya kawo ka, shi ya kawo shi, ko ubansa ne da yake gwamna, mahaifinsa, ai Da wuya a ce shi ne ɗa na farko shi ya fara yin gwamna. Ballantana shi ma yadda yake ganin shi ya kawo ka, ba shi ya kawo ka ba. Jam'iyya ta kawo ka, yan jam'iyya ta kawo ka. Na farko dai Allah shi ya kawo ka yadda ya kawo shi. Goli duk da wani wanda zai ma cewar wai shi yasa aka zaɓe ka, shi ya kawo ka, to wannan ya kamata duk wani wanda ya gwamna a kowace jiha ce ya riƙa ajiye wannan a gefe. Ba shi ya kawo ba, Allah ne kawo. In shi ya kawo, me yasa shi bai kawo kansa ba tun farko? Ai duk yawancin su ga sun yi zaɓe a wani lokacin sun faɗi. Me yasa bai kawo kansa ba a wancan lokacin? Me ya kamata kai ka zama dattijo, ka ba da goyon baya, ka ba da goyon baya tsakaninka da Allah. Ba dan ina tunanin Ibrahim dan uwa na yanzu na zama na su dan ce ni ne gwamnan jihar Jigawa, zan tafi na kira Ibrahim saboda ina tunanin Ibrahim watakila in zai gaida ni yana mataimakin gwamna sai ya cire takalmi ya riƙe, sai ya mun wane ne, sai wane ne, su da ruku ne kawai baya mun, sai abin da na ga dama. A'a, kan tsaye da shi don haka, don gudun biyayya, don gudun kada wani ina ganin zai ci mutunci, in nemo shi in bashi gudunmawa saboda ina ganin ya cancanta.
Zai yi wa al'umma abin da ya dace.
Zai wa al'umma nauyi da amana da aka dora masa zai iya karewa. Idan Allah ya kaddare an muka samu nasara, jam'iyyar mu ta samu nasara, sai in koma gefe a matsayina nawa na dattijo. Na taɓa ganin inda aka yi haka a Yobe State. Ba abin da ya sha ni da yadda ake mulki sai an nemi shawara ta. Idan na koma na yi haka, na farko dai Allah zai tambaye ni, zai taimake ni. Wallahi ba za a ci mutunci na ko ana so a ci mutunci na. Na biyu, zan yi kima, zan yi daraja. Na biyu, zan taimakawa wannan ya sauke amana da ya ɗauka. Amma muddin na zo daga saukata na ce to ga list ɗin waɗanda za ka ba mukamai, wane shi zai zama speaker, wane shi zai zama kwamishinan kaza, wane shi zai zama kwamishinan kuɗi, wane shi zai zama local government, wane shi zai zama, ka kawo list ka ce gashi. Tafiya na tafiya, watakila a cikin wannan shugabannin wasu sun samu, wasu ba su samu ba. Kuma aka zo tafiya tafiya ana samun yan kuɗi fiye da yadda ake, ana samun kuɗi fiye da watakila yadda ake samu. Kuma ce sai na sa ido, sai na ce kai nawa aka samu, kai ya za a kashe su. Ban ce haka ke faruwa a Jigawa ba, amma in aka ce duk wani tsohon gwamna wai sai ya yi haka, Malam Ibrahim dan uwa, ba za a taɓa zama lafiya ba.
To amma wannan
Za a faɗi ba nauyi, a ban gama ba, za a faɗi ba nauyi. Kuma duk wani tsohon gwamna da yake ganin shi yana da wata dabara na yi mai cewar a'a, saboda wannan magana ta kai da ƙarshe, ana ganin kamar dan Modu baya magana shugaban ƙasa sai yanzu. A siyasan nan mun halatta wani abu wanda yake haramun ne a addinin musulunci, ƙazafi muka mai da shi ya rufe. Za a iya rafa ma magana in ba kai abin nan ba sai ya zama toma matsala saboda mai a samu makama. A'a, gwamnan nan mai girma Badaru da daɗewa lokacin Buhari, ka taɓa ji ake ce Buhari? Ba ce mai girma shugaban ƙasa, sai dai ce Baba Buhari, Baba Buhari, Baba Buhari. Da ƙarshe bai kai shi kotu ba, sai dai kai shi kotu ba. To duk wannan yadda za a yi a zaman relevance, tun da dai ai da ƙarshe dai shugaban ƙasar shi zai ce ga yadda za a yi. To kowa so ke ƙoƙari abin nan. In shi wannan gwamna ya gane cewar ana so a masa yarfan cewar ba fa ya son jagabai abin nan. Idan baya son jagabai abin nan, sai a tambaya a ce wane ne ake ganin zai mara baya? Babu wallahi. Amma dai magana a taƙaice shine wannan san ran siyasa ubangida, ka tafi ka ce ba ka tafi ba, dole sai gawarka ta yi amfani, ta yi mulki, sai yadda na ce, sai yadda aka za'awa ne, sai yadda aka ne. Ba zai taba zama ba ma a jihar Jigawa kaɗai ba, a duk wani inda aka sami irin waɗanda ake bibiya, shi yasa za ka ga ana samun matsala wallahi.
Amma honorable ɗan ce, a siyasance kuma da tsarin yadda ake tafiyar da siyasar wannan ubangidan da kace ita ma matsala ce, ai ana ganin akwai tsari na alkawari, wasu ma har a rubuce suke yi cewar idan ka zo zan tafi kuma zan yi duk wata rawa da ya kamata a taka don tabbatar da nasararka, amma ga wasu abubuwa da muke ganin ya kamata mu fahimci juna akai, a rubuta a yi alkawari. Idan an yi hakan shi ma laifi ne kenan?
Malam Ibrahim, ana yin abu, ana yi bai zama shi ne da in ba daidai bane ya zama daidai dan ana yi. Ba daidai bane.
Mandate ɗinka, ƙa'idar da a demokaradiyya ma da aka yi, shekara 4 aka baka, aka rantsar da ita, aka yi ta ƙare. Don me yasa za ku yi alƙawari da wani? Ta ina ka samu dama ku yi alƙawari da wani? Za ka sauka, zai zo, shi zai hau, saboda ka yi gwamna. A ina ka samu wannan dama? A nuna mun inda ake ka samu A ya haƙuri, a nuna mun inda ka samo wannan damar cewa wai za ka sauka, za ka kuɗin gidanku ne, kamfaninka ne?
Saboda wai kai ne ubangidan.
Ai mandate ɗinka wanda tsarin mulki ya baka dama ya riga ya wuce. Babu wani alƙawari da zaka yi da wani, babu, ba ka da wata wannan dama a tsarin mulki.
To amma ita siyasar ubangida, in dai shi yaron ya yarda mai gidansa ne, kaga ai an ɗauko dan ba ta samun irin wannan.
Malam Ibrahim, ai abin da ya sa siyasar mai gida take da illa, ubangida take da illa. Ko da yaushe kai za ka yi abin da mai gidan naka yake so ne. Mai gidan naka kuma, duk wanda ka ga yana son a yi siyasar ubangida, ya champion din zai zama shine shugaban, yana da yaro, to za ka ga cewar daga ƙarshe in dai za ka yi adalci, za ka ga ba adali ba ne. Ba duk wanda yake so a masa siyasar ubangida ba adali ba ne, kowane ne shi. Saboda me? Wannan ubangidan san rai ne. Wannan ubangidan rashin adalci ne ga shi wanda zai daga shi yaran da sauran talakawan da ake mulki. Siyasar ubangida zalunci ce, ba ta yi daidai ba da tsarin mulkin Najeriya, kuma tana ɗaya daga cikin matsalolinmu a Najeriya da Arewa gaba ɗaya.
Da jihar Jigawa?
Da jihar Jigawa, ƙwarai da gaske. Ai ɗaya na faɗa.
To yanzu ina mafita kenan a cikin wannan kiki kaka?
Mafita abu ɗaya ce. A ajiye duk waɗannan ɓangarori da suke rigima a tsakaninsu. A zo a duba gaskiyar al'amari. Na farko, wanda yake ganin shi ubangida ne, a'a, shugaba ne, ubangida ne a lokacin da yake da mulki. Ko a tsarin mulki ma na jam'iyyar APC wadda na sani, inda APC nan ai mu muka kawo ta, ko a tsarin mulkin, abin da na sani shine gwamna shine shugaban, Jagoran jam'iyya a jiharsa.
Shine jagora.
Lokacin da gwamna yake ya ɗauki wannan jagoran ya yi, to kuma yanzu ba shi ba ne gwamna, menene zai ji tsoro a ciki? Mutum yadda na yi maka, yadda muka zauna muka yi mu'amala da kai, har ka zauna, ni yanzu duk mutanen da muka aiki da su, misali lokacin da nake ko a office da waye, ba wani wanda wai da yake bayana da yake jin tsoron sharrinsa, babu. Saboda in ma wani abu ake gani nake tsoro, na tabbatar da in dai an yi wani abu da ba daidai ba, to kai da kai aka yi. Kowanne ka ɗauke shi daidai da darajarsa. Tana iya yiwuwa wataƙila lokacin da shugaban ne yake shugaba, wataƙila bai ba mutanen nan darajojinsu ba, ke jin tsoron kada su ce za su rama. Ba za su iya ramawa ba in ka musu adalci, ka ba su dama waɗanda suke suna gurma mutane za su ce a za a yi zalunci, za a yi rashin amana, za a yi bi.
Amma ina dan ce ya bar tsari na tunanin da ake cewar wata ilmi mulki ya san ya shuka abubuwa na barna da in ya tafi wani ya gaje shi, ba wanda ya kawo ko ya ruwa da tsaki wajen zuwansa ba, zai kwance masa zani a kasuwa.
A to ai tare aka yi, shi na ce ai tare aka yi. Shi yasa na ce ai to wataƙila an yi ɓarna kenan, waɗannan suna mataimakan ka ba sani ba, ka kawo san ran kenan, wataƙila abin da kake jin tsoro kenan. Shi ne ai maganar da ne. In dai sun san komai da komai tare da aka yi da su, da abin da ke na damammakin sa an ba su, me ne zaka ji tsoro? Kuma me yasa ma zaka ji tsoron kai ba daidai din ba? Ai kamata ya ka zama to cewa ka riƙe amana da kai, tunda har yanzu ba mu ji wanda ya bugi ƙirji ya ce ba shi ya ci amana. Kowa ce ake ya ci amana, yayi daidai, yayi daidai, yayi daidai. Wannan abin na jihar Jigawa, ina gaya maka, abu ne wanda yake ba a jihar Jigawa ya tsaya ba, amma su talakawa su ya kamata su riƙa yin adalci. Ni na gani, na ji clip, tsohon gwamna Badaru Abubakar yana cewa aikin da ɗan nan nasa ya yi a ƙasa da shekara 2 ya fi aikin da ubansa ya yi a shekara 8.
Badaru.
Na ji da kunna na yana faɗa. Idan ɗan moɗi wanda ya gaji Badaru Abubakar yana aiki, kuma aikin nan ba 'yan jam'iyya ba ne suka faɗa, ba mutanen ɗan moɗi ba ne waɗanda suke son su suka faɗa, Badar shi da bakin sai faɗa cewa ya yi aiki fiye da yadda ya yi. In haka ne, to dai ya Malam Ibrahim dan uwa ne, ina tambaya, to ina matsalar take? Kai nake tambaya.
Eh, ta ƙarƙashin ƙasa dama ake zargin matsalar To ai magoya baya ga shi suna fitowa suna cin dunduniyar juna.
A'a, ya tambaya ka nake. A'a, idan dai yana aiki na abin da aka zaɓe shi, kuma har ya kawo gudunmawa yadda gwamna, tsohon gwamna ya faɗa da bakinsa, to ina matsala take?
Cin dunduniyar junar da magoya bayan suke yi kuma iyayen gidan ba su taɓa tsawatar musu ba fa. Wannan ba matsala ba ce?
Kamar wace?
Magoya bayan wannan su ci mutuncin waɗannan, magoya bayan wannan ma su ci mutuncin waɗannan, kuma iyayen gidan ba su taɓa ce musu a'a kul kar ku daina.
A'a, tsaya ka gane. Duk wannan wane ne kake ganin tun farko kamata ya yi stopping, ya hana wannan?
A wurin ɗan tiyewa ya kamata kenan?
A gurin ka'ida, a gurin daidai, a gurin zamantakewa. Bari in gaya maka wani abu. A masaniya ta, duk wani biyayya da ɗan motsi zai wa Badar ya masa. A yadda na samu labari, duk wata biyayya da zai masa ya masa. Kuma ai biri yayi kama da mutum. Wai da aka yi da farkon nan mutane ba ma an yi ta zargi ba, ana cewa duk mutanen shugabannin da Badaru ya aiki da su kwamishinoni su ne. Wai ba haka ba ne? Ba a yi haka ba?
An yi.
To ina ne aka fara samun wannan matsalar? Matsalar ka zo ka ce wani dole yanzu tsakanin da Allah, bari wani abu da nake suspecting ni a zuciyata. Yanzu ya za a yi ina gwamnan jiha, ina gwamnan jiha, na zo sabo, a matsayina da mutumin da na yi mataimakin gwamna, na san demokaradiyya, na san tsarin mulki, na san constitution, na san separation of powers. Na zo na zama gwamna, a ce dole sai na ɗauko mutum wanda ya yi wa tsohon gwamna speaker, wanda lokacin da yake speaker nan haddan ma ashirin ta kama yi yake. Ina mataimakin gwamna, haddan na mun ashirin ta kama yi yake, ba komai ba ne a gabansa. A ce dole sai na dawo da shi yayi speaker, dole sai na dawo da shi yayi speaker. Dan Allah, wani mahaukaci ne zai ɗauki wannan?
To asalin matsalar kenan.
Ɗaya daga ciki, ɗaya daga ciki nan, ai tun da aka fara samun
To amma tun da Modi ya san da akwai wannan matsalar, me yasa yadda aka yi alkawari tun farko cewar zai haka?
Ba da aka yi alƙawari.
Da su Badar an ce rubutaccen Alkawari idan aka zo za a yi ga abin da za a yi, ga abin da za a yi.
A ina aka yi alƙawari? To idan ma an yi alƙawari, ai ba halittacce ba ne. Baka san a addinin musulunci ba ma akwai alƙawarin da tun da zaka yi ba halittacce ba ne. Yanzu zaka auri mace, kuka zauna kuka yi alƙawarin da wanda ya saba haƙƙinka namiji, ai wannan alƙawarin alƙawarin boge ne, ba lalle ba ne sai ka cika. Wannan ko sun yi alƙawari da kan cewa za a ba wani speaker, kakakin majalisa, kafin ya zama gwamna, ai wannan ba halittaccen alƙawari ba ne.
Kenan dai a wurin ko mahangar Honorable Nasir Garba Dantiye, Bahaushe ya ce babba juji, laifin kenan dai na tsohon gwamna ne.
Da farko an fara yin wannan abu, an fara yi. Ka san akwai karin magana da Hausa suke cewa idan babba bai ji an Ya, to ita ce maganar.
kunyar hawa jaki ba.
Ita ce maganar wannan.
To Allah ya sa sun gane, kuma Allah ya sa hakan ya zama silar samun mafita.
Mu abin da muke fata, Mu 'yan jiha, wallahi wani asara ta mu ce.
In ana rigimar.
In ana rigimar, saboda shi wannan tsohon sabon gwamnan ba zai su dama ya kawo mana abin nan ɗin demokaradiyya ba. Abin da ba su gane ba, su wannan rigimar 'yan kalilan 'yan yaran su wanda suke da yaran sabon gwamna da yaran tsohon gwamna, su za su mora.
Su suke cin gajiyar rigimar.
Su za su shiga gajiyar rigimar. In ba ita aka yi ba, za su zama wani a yaran gwamna waɗanda suke tsohon gwamnan da suke hura wuta ake wannan rigimar. In ka zauna kayan analyze ɗinsu, za ka zuwa ga cewar waɗanda suka riƙe wani wata saniya ce suke ɗan tsotsar ɗan madarar. Saniya ta mutu mus. An duba, an duba, kuma har yanzu ba a gama ba a samu wata saniya ba ma banna tana ciki har ta samu inda za a samu madarar, kuma ba a ga nan kusa kusa za a samu. Su ne su kuma ake ɗora su akan me, akan igiyar zato cewa ai za a yi kaza, za a yi kaza. Duk wannan inda ka zagayo haka za ka dawo, su suke hura wutan nan. Su shugabannin maimakon su zauna su yi karatun ta nutsu, ko kuma a nan ce shugaban nan, tunda wannan shine uba, ban ga wani a karamar a jam'iyyar APC a jihar Jigawa in ban da yanzu da abu ya lalace ba wanda Badar ba zai iya taka masa birki ba.
Ya tsawatar ice a ga inda za a yi.
Wanda magana ta gaskiya ne.
Shine wannan karin magana ta ƙarshe. In dai babba bai ji haushin jaki ba, jaki ba zai tanƙwara shi da ƙasa.
To Allah ya kiyashe mu taɓewa.
Wannan shine magana.
Masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakon mu Honorable Nasir Garba Dantiye, fitaccen ɗan siyasa a arewacin Najeriya kuma tsohon wakilin Garki da Babura a Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya. Honorable, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mayar da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum, nagode dan uwa.
Ibrahim Isaac ɗan uwar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.